Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da fatan kowa ya wani lafiya. Ina wa kowa barka da wannan lokaci. Barkanmu da yamma. Albarkar da yake cikin wannan rana, Allah ya tabbatar mana da shi, sharrinsa kuma Allah ya kare mu daga sharrinsa. Yan uwan musulmi wanda ba su lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka kare mu dukkanin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, Allah ka kare mu. Ta ku ce kullum kamar yadda kuka sani, Khadija Mustapha. Wato yau wani abin al'ajabi ne yake damuna, sannan kuma gare mu yan uwa mata iyaye. Wannan abin ya faru ne, abin ya matuƙar tayar min da hankali, domin duk wacce ta san ciwon ya mace a matsayinta na uwa, dole ne idan ta ga wani masifa ya samu wata uwar, dole ne hankalinta ya tashi. Wata yarinya ce ƙarama, bata fi shekara 15 ba. Yanzu zancen da ake yi, yarinyar an ganta da ciki, kuma cikin har ya kai 6 months a jikin yarinyar nan. So abin da yake ban mamaki shine, me yasa mu iyaye ba za mu sa hankali mu dinga lura da 'ya'yanmu ba? Ya kamata a ce 'yarki ta fara period, ya kamata a ce tun wata 1, in baki gani, wata 2 baki gani ba, ki tambaye ta me dalilin da yasa bata gani ba. Idan ta ce bata gane ba, bata sani ba, ɗauke ta ki kai ta asibiti a bincika miki ita tsaf. Saboda yanzu duniyar nan abin tsoro ne, maza ba su da tausayi, maza ba su da tausayi. Ana jin labarin sun yi wa yarinya 'yar shekara 4 fyaɗe ma, karewa ma kenan. In dai da imani da tausayi, ai ba ka danne yarinya 'yar ƙarama ba. Yarinya 'yar shekara 3 ba za ka yi amfani da ita ba, amma 'yarki shekara 15, 15 years, duk da a ce yarinyar kuma yana da kyau. Ya kamata yanzu mu dinga nuna wa iyayenmu, 'ya'yanmu kam, mu dinga nuna musu akan cewa a'a, idan kar ku yarda ku yi wani mu'amala da wani namiji, ko da malami ne, saboda yanzu akasari malamai iskancin da suke kenan, teachers a makaranta abin da suke yi kenan. Ke kina ganin cewa aikin killace yarki tana gida ba ta fita, to kai kin manta cewa za ta je islamiyya, za ta je makaranta. Sannan baki san da wani irin maza take mu'amala da su ba, baki san da irin ƙawayen da take mu'amala da su ba. Idan yarki bata waye ba, idan ta bai buɗe ba, to a cikin wayannan dole akwai wayanda idan su yi buɗe, za su jawo su yaudari yarki. Sannan malamai su kansu ya kamata a dinga bincikar su, saboda ya za a kai yarinya makaranta, wata ma'amala ma ko ta gaisawa da hannu da wani teacher ma duk ba bai kamace ki ba. Iyaye, mu lura, mu sa ido akan 'ya'yanmu. Wallahi abin nan ya matuƙar tada min hankali. Wallahi tun ɗazu na kasa samun nutsuwa tun da aka turo min da labarin nan, domin wannan wacce ta faɗa abin ya faru a gaban idonta ne.